Wannan masu faɗakarwa ba ƙaramin slap ba ne akan mu, saboda mu ba masu faɗakarwa ba ne. Me muke faɗakarwa? Shi yasa nake so na amfani da wannan dama na nuna wa duniya cewar mu harkar mu da muke ta nishaɗi, ba mu ba masu faɗakarwa ne, mu 'yan kasuwa ne, business entertainment muke yi.
Na ga dama ina kamar
Lokacin da aka Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa wanda muna
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai kamar yadda kowa ya sani a Tiwa Shaban, ko kuma a ce Shaba ko TY. In ka buɗe sunan gabaki ɗaya yana nufin Tamim Yahuza Shaban. Na yi karatuna na primary school a Brigade Special Primary School da ke unguwar Brigade a ƙaramar hukumar Nasarawa. Na yi secondary school a, wato na fara a Kano Teachers College, sannan na koma GSS Stadium. Ban gama a nan ba, na je na gama a Rumfa College. Sannan bayan na gama kuma na tafi a Bichi, inda na je Federal College of Education Technical Bichi, na yi karatun NCE Agriculture. Bayan na gama kuma na dawo na ɗan fara aikin gwamnati, ina koyarwa a primary school. Da shekara ɗaya sai na ga cewa ya kamata in ƙara koma in ƙara neman ilimi. Na je na yi advanced diploma in public administration a Kano Poly. Da na gama kuma na je na yi HND ɗina a the same public administration. Amma duka along the line, tun daga primary school har zuwa matakin da aka kai, ana harka ta entertainment. Tun da na fara entertainment ina da shekara bai wuce 12 ba ina zato na shiga
A wannan lokacin da me ka fara?
Mun fara da waƙa. Akwai waƙoƙi da duk waɗanda suke da ɗan shekaru kamar namu za su gane wasu waƙoƙi da ake yi na Hausa amma akan instrumental na India, kiɗa zalla na India. Mun yi tashe, mun yi shura a Kano da wani group da ake kiransa da suna Da Blasting Group, wanda ya haɗa da Sani Danja da ni, Usaini Oka, marigayi Ubale Ibrahim Wanke Wanke da sauransu. A ciki muka yi group ɗin. Muna ɗinka kaya iri ɗaya. In an yi biki ko suna ko ɗaurin aure, mukan zo mu yi rawa, step dance muke yi, irin uniform dance, rawa iri ɗaya. Kuma muna yin waƙoƙi na Hausa a cikin kiɗa na India. Sannan kuma mun yi wasu waƙoƙi waɗanda su ma sun haɗa da kiɗa ne muke bugawa na kwamfuta ta wancan lokaci, sai mu dinga ɗauko waƙar wannan fitacciyar mawaƙiyar ta Mali, Oumou Sangare, ita ma muna mai da waƙoƙin a Hausa. So wannan da shi muka fara a harkar entertainment.
Yanzu da girma ya zo maka, wace waƙa cikin waɗancan waƙoƙi ne kake yawan tunawa lokaci zuwa lokaci ka ji kawai ka fara rera ta?
Eh. Gaskiya dai akasari irin waɗannan waƙoƙin da na yi bayanin su a yanzu kusan ba su fiye taso min cikin al'amuran rayuwa ba, sai dai kusan da kuma kowa ya kama gabansa na zama independent nake yin waƙa ni kaɗai tun kafin in shigo masana'antar shirya fina-finai. To waɗannan waƙoƙin sun fi taso min. Amma kamar na baya akwai wata waƙa da ake cewa haba masoyiya, haba masoyiya, haba masoyiya tawa, soyayya ce ta haɗa, soyayya ce ta haɗa ni da ke. Wannan duk waƙoƙin Indiya ne muka mai da su da Hausa, muke amfani da su a instrumental na India.
Amma me ya faru ka ware ka soma yin waƙa mai zaman kanka?
Abin da ya faru, muna cikin wannan group ɗin muna tafiya, ya zamana da ni da Sani Danja da Usaini Oka kusan mu ne muka saura a cikin group ɗin muke gudanar da harkokin waƙoƙinmu. So a wannan lokaci kuma Hausa fim ya ɗan faso a arewacin ƙasar nan, aka fara yin shi. So a wannan lokacin producers masu shiryawa, akwai wanda ake kira Nura Azara, shine producer Hausa fim da ya fara zuwa wurinmu ya ce wannan waƙe-waƙen da kuke yi yana da kyau a ce tunda kun iya waƙa kun iya rawa, ku zo mu shiga in kawo ku Hausa fim, a dinga yin fim ɗin Hausa. In an yi fim ɗin Hausa kaga sai ku yi wannan waƙar da rawan a cikin fim ɗin. So mu a lokacin yarinta muna fusgar kai, muna kwaikwayon mutanen yamma haka irin America da waye, mu gani muke wannan shine ci gaba. Wannan abun Hausan da aka kawo mana muna ganin kamar wani koma baya ne. Muka ce kai, mu ba za mu yi irin wannan abun ba. So bayan mun yi wannan magana cewa ba za mu yi ba mu a junanmu, sai Sani Danja ya tsallake sai ya shigo cikin Hausa fim. So sai ya fara fita daga cikin group ɗin, ya zo ya shiga ya join ɗin industry na Hausa, ya fara yin fina-finai. Mu kuma muna can muna yin waɗannan waƙoƙin. Daga baya na koma waƙoƙi haka da Turanci nake yi. Na fi a shows, clubs, irin manya-manyan clubs na nan Kano haka da wasu na Kaduna ko Daura ko Katsina, amma waƙoƙin Turanci ne. A hankali a hankali sai na ga layin da Sani Danja ya bi kamar gaskiya shine layi dar ɗoɗar. Sai na ce kai, ni ma dai bari in tsallake na koma wannan wuri. Na kira shi na masa magana ga abin da nake so, ya ce that's no problem. Ni ma zo na joining. Na zo na joining Two Effect Empire, kamfanin Sani Danja da Yakubu Muhammad. Daga nan na fara yin kuma fina-finan Hausa.
Waɗanne waƙoƙinka ne suka yi fice?
Akwai wata waƙa da kusan an santa sosai, Kayi Kuɗi Ka Guje Ni, wanda muka yi da Bello Ibrahim Bilio. Kayi kuɗi ka guje ni, la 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 la. Kayi kuɗi ka guje ni, bana gari tun Nuwamba har ma zuwa Disamba. 2 weeks za ni Monte Carlo, mun yi waya da ni da Bello, za mu hau ko Apollo, SHABA Shaba.
Allah ya ki my love, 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 love.
So wannan waƙar gaskiya Kayi Kuɗi Ka Guje Ni, ko a nan gidan naku gaskiya ta sha duka.
A fage na fina-finai, da wace rawa ka fara takawa?
Gaskiya da na shigo cikin masana'antar shirya fina-finai na joining ɗin kamfanin su Sani Danja Two Effect Empire, na zo ne da zumman ina so in zama jarumi. Kamar yadda na ga Sani Danja ya zama jarumi, duk sunansa ya fara karaɗe ko ina. Da na zo sai na ga abin ba haka ba ne. Ina ta ƙoƙarin a bani wannan damar na zama jarumi, sai ban samu damar ba. So na fara ne da wasu aikace-aikace da suke behind the camera, ma'ana production crew, irin waɗannan abubuwan na fara yi. A hankali a hankali na nemi dai a sa ni a fim ɗin, fim ɗin ya ƙi samuwa. Sai na ce to ni tunda yanzu na gane yadda ake harkokin nan, ni zan yi fim da kaina. Na je wurin marigayi Ahmed Tage, na karɓi kyamara a wurin shi, na fara fim ɗina na farko, Gidan Losa. Gidan Losa shine fim ɗina na farko da na fara yin, ni ne mai kyamara, ni ne producer, ni ne director. Kuma Allah da ikonsa a wannan lokaci da ke ni I'm a very good MC, na iya MC sosai. Duk wasu harkar gala da Sani yake tafiya Niger, Kamaru, Ghana da sauran ƙasashe da wasu jihohi, ni ne nake holding in stage ɗin. So sai kasance a daidai wannan lokacin da zan yi wannan fim ɗin Gidan Losa, an haɗa wata gala da za mu yi tafiya da su mu, su marigayi Ahmed S. Nuhu, su Ali Nuhu da sauran su manya-manyan jarumai, su Safiya su da sauransu. So sai na dinga, tunda labarin a kaina yake, in na zo na samu Safiya da Ahmed marigayi, sai in ce ga abin da nake so, kuma in suka sai in ɗauka. Sai in je na yi linking ɗin shi. In na samu Ali Nuhu da wani a wani wuri, sai na yi linking ɗin labari na da abin da na yi a baya da abin da zan yi a gaba. So da haka na tada fim ɗin. Shine fim ɗin da na fara yi a karan kaina da na ga cewar na kasa samun dama a sani a cikin fina-finai. Kuma Allah da ikonsa, yin wannan jajircewar su waɗanda muke tare da su, Sani Danja, Yakubu Muhammad, suka ga cewa eh lalle da gaske nake, ina son harka kuma so nake na zama jarumin. Sai Yakubu Muhammad, kamfanin Two Effect Empire, ya yi min fim na farko mai suna Komai Dozin. Komai Dozin, a nan na samu suna Prince Amir, da ni da Fati Muhammad, jarumai maza 12, mata 12, amma da ni da Fati Muhammad mu ne PS a cikin, kuma mu muka ja fim ɗin. So daga yin wannan fim ɗin suna na nima ya fito a duniyar fina-finai. Duk wanda na shiga, abin da nake sha'awa na in ji ana kiran Sani Danja, ni ma sai in ji ana kira na a Shaba, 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 Shaba.
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Da mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
A baya-bayan nan, waɗanne fina-finanka ne ko kuma waɗanne fina-finai ne ka yi manya?
Ai a baya bayan nan na yi fina-finai manya guda uku. Akwai fim ɗin Barazana. A fim ɗin Barazana na yi shi duba da kusan tun da na fara harkar fim, akwai wani abu da kullum in zan yi fim nake tunanin cewar menene zan yi wanda zai zama sadakatar jariya, wanda ko da bayan bana nan idan an ɗauki fim ɗin nan an kalla, a ce lalle Shaba ya yi wani abu kuma Allah Ubangiji shi mai albarka. Lokacin matsalar kidnapping ta shigo wannan ɓangare namu na arewacin ƙasar nan, nake ta tunanin me zan yi ta harkar fim wanda zai wayar da kan al'umma, zai kuma magance harkar garkuwa da mutane. To shine na yi fim ɗin Barazana. Kuma Allah da ikonsa na rubutu wurin Commissioner of Police a wannan lokaci, na nemi wasu abubuwa daga hannun 'yan sanda. Allah da ikonsa, I was surprised abin. 'Yan sanda sun, duk ɗan sandan da ka gani, akwai 'yan sanda sun kai 100 a cikin fim ɗin, amma duk ɗan sandan da ka gani a wannan fim ɗin to ɗan sanda ne, illa mutum biyu, da kwamishinan 'yan sanda na fim ɗin Da kuma shi supporting actor ɗin DSP Jarma, su kaɗai ne ba 'yan sanda ba. An bani kayayyakin aiki, an buɗe control, duk abu na 'yan sanda na yi amfani da su. So na fim ɗin da na yi ya taimaka ya wayar da kan al'umma, kuma na samu award a West African Movie and Music Award AMA da aka yi, na ci award wurin guda huɗu. Sannan fim ɗin ya an zaɓe shi a cikin fina-finai da za a kalla a Dakar Film Festival a Senegal, wanda na je Senegal saboda shi.
Babban baƙin ciki na a wannan ƙasar tamu shine, wato ba a duba cewar me ka iya, me za ka iya yi, wace gudunmawa za ka iya ba wa ƙasarka. A'a, kawai ana kallon kai ɗan waye, ko waye turo ka, ko kuma kai ɗan wane ne, ko kana da wani abu a hannu. Fi sabilillahi, rayuwa za ta yi a haka?
To alhamdulillah, fim na biyu kuma shine Tauraron Ɓoye. Shi ma Tauraron Ɓoye na yi duba da wata matsala da muke fama da ita musamman a arewacin ƙasar nan. Akwai abin da ake kira career development, wanda zaka ga a curriculum na karatun makarantunmu daga primary school ba mu da irin waɗannan abubuwan. Ma'ana a reni yaro, a ɗora shi akan wani tafarki na professionalism, yanda zai taso tun daga primary akan ƙwarewa akan wani abu har ya girma da wannan abun, kamar yadda ƙasashen China, America da sauransu suke yi, wanda idan ka duba za ga wasu abubuwa da muke amfani da su na yau da kullum ƙananan yara ne suke a China ake kawo mana mu siya. So sai na ga cewa bari na yi abu na career development, sai na yi wannan fim ɗin, wanda kuma shi ma ya taimaka. Sai fim kuma na baya-bayan nan da na yi, wato Lulu da Andalu. Shi kuma Lulu da Andalu wani ɓangaren sa adventure ne dai, fim ne na tafiya kenan, kuma wani ɓangaren sa real life story ne, wani ɓangaren sa kuma fiction ne. Na kalli rayuwar wani sarki da aka yi shekara 670 da wani abu da ya gabata. Sarki ne a ƙasar Mali, King Mansa Musa of Mali, wanda ya ba da gudunmawa wurin farfaɗo da addinin Islam a ƙasashen Afirka da yaɗa shi a duk duniya, da gina makarantu na jami'ar farko a Afirka da sauran irin waɗannan abubuwan. Da kuma tunda shi ne mai arziki, duniya ta yi ittifaƙin cewa har zuwa yau ba a yi mai arzikin da ya kai shi dukiya ba. So na kalli wannan abu na ce bari na ɗan yi diverting daga kan irin wani abu na koma kuma wasu abubuwa na tarihi wanda su ma mutanenmu za su samu ilimi, the same time kuma a samu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa a ciki. So wannan fim ɗin Lulu da Andalu, wanda shine yanzu series ne, a yanzu mun yi season 1 already, yana nan ana kallon shi, manya-manyan gidajen TV suna nuna shi na Najeriya. Kuma shi ma alhamdulillah ya samu award a AMVCA da aka yi a kwanan nan, wanda muka je Lagos, the best African award kenan da ake yi. Alhamdulillah fim ɗin ya samu nomination, duk da cewa dai ban ci ba, amma na samu nomination, na je Lagos. So wannan fim ɗin a kansa nake, kuma yanzu haka season 2 ɗinsa na riga mun gama ɗaukansa, shi ma yana nan, nan da kowane lokaci zai fara shigowa kafar sada zumunta da gidajen talabijin na gida da ƙasashen waje.
Wani zai ce me kuke son isarwa a wannan fim na Lulu da Andalu?
Eh, saƙon da ke ciki na farko akwai abubuwan tarihi kamar yadda na gaya maka. Tarihi, duk mutumin da bai san tarihin kansa ba, to lallai bai san kansa ba. So wani ilimi ne jigo wanda idan muka kalli a ɓangaren ma ilmantarwa a makarantunmu na boko, za ka ga kusan history ma an soke shi, ba a ma koyar da history. To kaga kenan ana nema a ɗora mu a wani tafarki mu mai da cewar mu ba mu san mu su wane ne ba. So na ga cewa mu kuma bari mu amfani da platform ɗin a matsayin mu na masu shirya fina-finai, mu dinga zaƙulo wasu abubuwa na tarihi yanda mu mutanen Afirka za mu san mu su wane ne, daga ina muke, ina muke yanzu, kuma ina za mu je. Dalilin yinsa kenan. Sannan akwai abubuwan al'adu na gargajiya da aka yi amfani da su wanda musamman yara 'yan yau ba su san irin waɗannan abubuwan ba. Akwai abubuwa na tsatsaba, bokanci da irin wannan abubuwan wanda duk gidajen sarauta na gargajiya ana yin amfani da su, wanda mutane da yawa sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Duk mun fito da irin waɗannan abubuwan. Duk dai wani abu da ya danganci ainihin wato tarihi wanda yake cikin nishaɗi. Sannan muka yi ƙoƙari muka samar da wasu aljanu wanda za su taya tafiyar raka fim ɗin domin nishaɗantar da al'umma, sannan mu isar da saƙonmu a yanda muke da buƙata.
An gaya min cewar za a iya samun tsaiko? Eh?
Ta dai gaya ma. Ita ta gaya maka da bakinta, ba ni ce na gaya ma ba.
To wai tukunna ma, idan ta dawo kawai jikinta za ta shiga?
Dogara kenan. Idan ta dawo, za ka gani.
Ni na dama zan ce ina kasa Kamar Freedom.
Lokacin da ake za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Kasancewar halin da ake ciki na matsin tattalin arziki, ita kanta masana'antar taku ana ganin kamar ta soma yin tangal-tangal saboda yanayi na hanyoyin kuɗin shiga. Hanyoyi sun canja, zamani ya sauya.
Eh, gaskiya ne.
Wasu na cewa wai me Tiwa Shaba ya taka ne, irin wasu na ganin kamar kakan wuce gona da iri wajen kashe kuɗaɗe a fina-finanka.
kashe kuɗi,
Anya kuwa a buƙatar Maje Hadi Sallah ana samun riba?
To alhamdulillah, wato duk mutumin da kaga yana yin wani kasuwanci, yana zuba kuɗi ya yi wani abu, kowane irin kasuwanci, sai kuma kaga gobe ya dawo zai yi. Lalle ko idan baya samun riba, faɗuwa yake gamuwa da ita, lalle zaka ga ya tashi daga wannan wurin ya koma wata sana'a. To wannan kaɗai ya isa bayanin cewar abin da muke yi a wato duniya tana karɓar sa, kuma shi yasa ake so a faɗaɗa koma wurin ilimin kasuwanci. Ilimin kasuwancin fim, already mu Hausa film industry, Kannywood, an riga an bamu a baya wurin cinikayyar fina-finai na zamani. In ka kula, mun yi sticking akan CD ne, wanda ba ma CD ba, cassette muka fara. Da cassette ɗin nan muka ƙi mu tashi mu migrating daga cassette mu dawo CD, muna ganin kamar wani ci baya ne. Haka cassette ya mutu, muka dawo CD, aka dinga bi CD, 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 CD. Amma duk a wannan lokacin da muke CD, duniya da wasu ƙasashen mu ma na kusa da mu na Afirka sun riga sun bar harkar CD. Komai ya koma digital platform. Kai amfani da digital media na gida da ƙasashen waje, manya-manyan gidajen TV na gida da ƙasashen waje, NGOs da za su yi amfani da abunka domin tallata wani abubuwa na isar da saƙo. Wannan shine hanyar da ake samun kuɗi a harkar fina-finai. Wannan shi ya ba mu dama muka zage, muka ɗebi kuɗi muka zuba. Akwai kuɗin ma da ma budget ina ya wuce abin da nake da shi, har sai da na rantu na zuba a cikin fim ɗin. Amma Allah da ikonsa, da ke an yi abu mai kyau, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Manya-manyan gidajen TV su suke zuwa su neme mu, manya-manyan mutane da sauran yadda za a yi kasuwancin fim su suke zuwa su neme mu, mu sayar musu da kayan mu, mu samu kuɗin mu, kuma mu ci gaba da abin da ya kamata mu yi. So a yanzu haka ko bashin da ake bi na ma, kaga duk a dalilin haka shi ma na yi na warware shi.
A ƙiyasi, season na zango na farko da aka ɗauki a na wannan shiri, an kashe nawa?
Eh, gaskiya a budget ina da 11,941,000, ba zan manta ba.
Tsawon wannan shekaru da ka ɗauka, ka faro da a ce tun daga babbaƙu zuwa farfaro a wannan masana'anta.
Ka ce wani karatun allo.
Waɗanne ƙalubale ka fuskanta?
Kai Alhaji, akwai ƙalubale. Ai duk rayuwar da bata da ƙalubale, to babu ci gaba a cikinta. Abin da yasa na ce haka, wato ina yin harkar waƙa ko harkar rawa, sai na shinshina Hausa film na shigo, ina ganin kamar cewa ai ni already ina da wani irin backdrop abu da nake da shi wanda da na zo kawai zan zama jarumi. Sai aka nuna min ba haka ba ne. Na buga, na buga, na buga, ina son zama jarumi, abin ya ƙi yiwu. Amma da ke zuciyar ba matacciya ba ce, sai na ce kai, ni fa bari na yi amfani duk da abin da nake da shi da ɗan ilimin da na samu a cikin wannan harkar, na yi wa kaina fim ɗin a yanzu. So wannan shi yasa kaga wannan ƙalubale ne sosai. Sannan akwai ƙalubale na biyu wanda kusan shi nake tausayawa yara matasa masu sha'awar shigowa cikin harkar fina-finai. Zaka ga cewar muna da yara masu talent wanda sun iya abubuwan, watakila ma in kai comparing ɗinsu da manya-manyan jarumai, zaka ga in wurin delivering ne na abin da ake so, waɗannan matasan yaran sun fi manyan. To amma duba da cewar Hausa film yana da clique, in banda ma yanzu da abu ya yi sauƙi, zaka ga akwai clique FKD, clique Two Effect, clique Sarauniya. To kai fa in baka cikin wannan clique ɗin, in baka cikin wannan clique ɗin na ainihin wato waɗannan gidajen da suke yin fina-finai, to duk yadda ka so da son yin fim ɗinka, ba za ka samu dama ba. Kaga wannan ƙalubale ne, kana ji kana gani dole ka haƙura da harkar. Ƙalubale kuma na gaba, kusan zaka ga duniyar fina-finai ko nan maƙwabtanmu da suke a nan kudancin ƙasar nan, ma'ana Nollywood, zaka ga cewa irin kayayyakin aiki da suke amfani da su na zamani domin inganta sana'arsu, mu har yanzu ƙalilan ne sukan yi amfani da irin waɗannan kayayyakin aikin domin inganta sana'arsu. Kaga wannan ƙalubale ne. Sannan babban ƙalubale kuma rashin ma al'ummanmu da muke zaune a cikinsu ba su yarda da cewar abin da muke ma sana'a ba ne. Duk wanda yake yin harkar fim ko harkar waƙa ana ɗaukarsa kawai ɗan iska ne, wanda kuma ba haka ba ne. Harkar entertainment, in ka tsaya ka duba yanzu a Najeriya, banda harkar gona da tafi samarwa mutane aikin yi, abin da yake bin harkar noma shine harkar entertainment.
Shine ya fi samarwa da matasa aikin yi. Kaga mutane ba sa duba da wannan. Sannan kuma a kullum akwai wani babban ƙalubale da right from the root shine ya yi mana, ai mana wato ya mana targaɗe tun daga farko. Me targaɗe? In muka zo yin fim muna cewa muna kiran sunanmu masu faɗakarwa. Wannan masu faɗakarwa ba ƙaramin slap ba ne akan mu, saboda mu ba masu faɗakarwa ba ne. Me muke faɗakarwa? Sai dai along the line idan mun yi wani abu da ya zama ilimi ko darasi a wurinka, to bonus ne. Amma mu kasuwanci muke yi, business entertainment muke yi, kasuwanci muke na harkokin nishaɗi. To wannan faɗakarwar shine da zarar ka ɗan yi wani abu ɗan kuskure sai ka ji an ce dube shi, shi da ya ce wai mai faɗakarwa, mai faɗakarwa ne haka. To wannan kalmar faɗakarwa da muka liƙa wa kanmu ta zama mana, ta yi mana illa, ta ruguza mu sosai, wanda har yanzu ba mu farfaɗo akan fahimtar da mutane cewa mu ba masu faɗakarwa ba ne, mu 'yan kasuwa ne. Kamar yadda ɗan kasuwa zai tashi ya tafi singa ko ya tafi ƙasar waje ko aikin ko ɗan jarida kamar kai zaka tashi ka zo ka yi interview da ni, aikin ka kenan, ko police da zai tafi kaza. To mu ma haka 'yan kasuwa ne. So kaga wannan faɗakarwar shi yasa nake so na amfani da wannan dama na nuna wa duniya cewar mu harkar mu da muke ta nishaɗi ba mu ba masu faɗakarwa ne, mu 'yan kasuwa ne, business entertainment muke yi. Muna nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa. Idan ka samu faɗakarwa da ilmantarwa a cikin harkokinmu, to wannan bonus ne muka bayar. Amma abu mafi alfahari, mafi ƙololuwa a cikin abin da muke shine kasuwanci. Kasuwanci kuma dan riba ake yin sa. So wannan kaɗan daga cikin ƙalubale kenan da muke da su.
Na san a jawabanka na ɗazu ka ɗan taɓa wasu kaɗan daga cikin nasarori. To zan so a taƙaice ka faɗa mana wasu nasarorin da ka cimma a waɗannan shekaru.
Eh, alhamdulillah, gaskiya akwai nasara, alhamdulillah. Duk ba ma ni ba, duk wanda ka gani a harkar entertainment a Kannywood, ba zan ɗage ma Kannywood, wataƙila ka tsallaka Nollywood, amma bari na magana akan Kannywood. Duk wanda ka gani babu ɗan wani ko wanda ya ɗebo kuɗin shi maƙudai miliyoyi ya shigo da su. Duk wanda ka gan shi da rufin asiri da arziki a wannan masana'antar, a cikin masana'antar ya samu kuɗin. So kaga wannan babban arziki kenan. Sannan abu na biyu, wannan masana'antar da na shigo ni har mata ta bani. Akwai jaruma Samira Ahmed, mun yi aure da ita har mun haihu da ita, wanda dai a ƙarshen zaman ya zo. Amma kaga kenan masana'antar ita ta bani mata har ta bani ma zuriya a cikin silar. Sannan in ka duba harkokin kasuwanci, muna yin kasuwanci, muna sarrafa abu mu sayar mu samu arziki. Kaga wannan arziki ne. Dalilin wannan arziki babu duk abu na rufin asiri, alhamdulillah, babu abin da mutum bai samu ba, musamman kamar ni. Sannan kuma idan ka duba wannan harkar ta sa ma mun zama explorers. In na ce explorers ina nufin wato mukan yi ta wasu kamfanonuwa na ƙasashen waje sukan ɗauke mu. Kamar recently akwai wani kamfanin jirgin sama da ya ɗauke ni, mu 12 aka zaɓa a Afirka. A Najeriya mu biyu ne, da ni da Goge Afirka aka zaɓe mu a Najeriya. Muka je ƙasashe 14 na Afirka, ba don komai ba saboda mu exploring in cultural heritage, ma'ana abubuwan tarihi na gargajiya na ƙasashen Afirka. So kaga wannan duk masana'antar ita ta ba da wannan dama.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Kakan yi fashin baƙi. In zan iya tuna, akwai wani lokaci a shekara ta 2016 da aka zo da yiwuwar yin Film Village a Kano.
Ƙwarai kuwa.
'Yan fim ɗin ma na tsoron yin magana.
Gaskiya ne.
Amma ka tara aradu da ka kai wani fashin baƙi.
Gaskiya ne.
Wai wane ƙwarin gwiwa kake da shi a waɗannan kafafen?
Wato a rayuwa ka tabbatar da za ka yi duk abin da za ka yi, kada ka yi sentiment, son kai. Ka fito da gaskiyar al'amari. In har akan gaskiya ka tsaya, to Allah Ubangiji zai kare ka daga duk wani abu. Wannan shine abin da na taka. In ka kula zancen Film Village da ake yi, suna ne Film Village shine kusan dalilin da yasa aka yi ca akan abin. Da ba a ce Film Village za a yi ba, da a ce za a gina tsangayar adabi, wataƙila ba wanda zai magana. To kaga kenan mutane sun jahilci sunan da aka ce Film Village, sai aka ce a'a, ai wani gari za a je a gina wa 'yan fim su je su ta badakalarsa a wancan wuri, wanda ba haka ba ne. Duk duniya idan ka je, hatta ƙasashe da suka shura suke tafiya akan tafarki na addinin Islama, akwai Film Village, amma irin sunan da suke kiran shi daban. So da haka mu da a wannan lokaci an zo an ce aka faɗi wani suna wanda yake da alaƙa da rayuwar Bahaushe, to ina zaton ba zai jawo cece kuce ba.
Kuma na tabbatar a zuwa yanzu mutane da dama suna da na sanin ɗauke wannan abin da aka yi a Kano da ba a yi shi ba. Saboda na so a ce malamanmu na addini, malamanmu na jami'a, ƙwararru da suke harkar media su haɗu a wuri guda a yi wani kwamiti a ce mun yadda a yi film village. Amma mu ga tsarin da muke so a yi film village ɗinmu. Kaga shi kenan arziki bai gudu ba. To amma sai aka jahilci abin.
Ya kake, ya kake ganin tasirin TikTok ga masana'antar ku ta Kannywood?
Social media gabaki ɗaya wato abu ne da yake da tasiri musamman idan ka yi amfani da shi yanda ya kamata ka yi amfani da shi. Kana maganar Facebook kusan shine na farko farko, Instagram, Twitter, a baya bayan nan TikTok. Still akwai ma wasu wanda ba su yi suna ba, ko a baya bayan nan akwai Thread yanzu shi ma da ya zo. Don ka kula platform ne na ainihin wato na zuwa a baje koli, ko a ce a yi tashe, ko a ce a yi duk wani abu da kake ganin cewar za ka mirgina wani saƙo da kake so ya kai daga wani wuri zuwa wani wuri, kuma ka samu mabiya suna bibiyar ka akan irin wannan abin da kake, wala Allah positive ko negative. Ina ganin tasirinsa yana da matuƙar tasiri a rayuwar mu ta 'yan zamani a wannan lokaci. Za ka ga cewar ko waɗanda shekarunsu sun wuce irin namu sosai, amma a wannan lokacin za ka ga suna ɗan raɓawa suna yin irin waɗannan abubuwan saboda ya zamar musu wani platform na isar da saƙo, sada zumunci, sayar da haja da sauran makamantan aika saƙo wanda zai zama akwai ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. So abu ne mai kyau.
Cikin minti 1, wace shawara za ka ba sabbin jarumai da kuma masu tasowa?
Eh. Na farko jajircewa. Idan ka yanke shawarar cewa ina son zama actor ko mawaƙi ko wani abu da yake dangane da harkar entertainment, so abin da ya kamata ka fara yi shine ka jajirce akan ƙudurinka. Idan ka jajirce, abu na biyu ka zama mai biyayya, saboda biyayya babu abin da ba ta samarwa. Na uku ka zama mai haƙuri. Idan ba ka da haƙuri za ka gaji ka gudu. Idan ka riƙe waɗannan abubuwan guda uku, to in sha Allahu za ka ba wa mara ɗakunya, kuma za ka samu abin da kake da buƙata a harkar entertainment har ka zama kamar mu kuma ka wuce mu ma, tunda mun fi ma sha'awar ka zo ka yi mu ka kuma wuce mu. Shine albasa ta yi halin ruwa kenan ko? To ka ji yadda batun yake.